Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Bayan da ya ficewar ƙasar Mali, Nijar, Burkina Faso daga cikin ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS, ana dai sa ran cewa ƙasashen na yankin Sahel guda uku za su shige cikin ƙungiyar ta BRICS wanda ƙasar ta Rasha ke jagoranta. Haka zalika dai kuma za dai ƙara jin irin yadda ƙasar ta Burkina Faso ta bayyana ranar da za ta daina amfani da kuɗin sefa na ƙasar ta Faransa. Haka zalika dai kuma za ƙara jin irin yadda ƙungiyar ECOWAS ta fara shiga zaman makoki da kuma zawarcin wa'innan ƙasashe uku da kada su sake su fice daga cikin ƙungiyar tasu, domin tabbas ficewar Mali, Nijar da Burkina Faso daga cikin ƙungiyar ECOWAS zai iya wargaza tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta Yamma. Sai dai su kuma ƙasashen sun ce cewa tabbas saboda tsana da tsangwama da ake nuna jamhuriyar Nijar, hakan ne dai sa suka fice. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna dai da ƴar ƙaramin tambaya a gare ku, musamman ma idan 'yan Nijar ne ku ko Mali ko Burkina Faso ko kuma 'yan Najeriya. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan ƙasashen uku Nijar, Mali da Burkina Faso su shiga ƙungiyar BRICS na ƙasar ta Rasha? Ko kuma a kuna ganin kawai kamata su yi haƙuri su koma ƙungiyar ECOWAS saboda kan tattalin arzikin yammacin Afirka ya tarwatse? Shin masu sauraro, kuna goyon bayan ƙasar Nijar, Mali da Burkina Faso da su daina amfani da kuɗi na sefa? Duk dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayi a ƙarƙashin wannan rahoto. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta mai albarka, muna dai so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Da dai cikakkun rahotannin. Bayan da ya ficewar ƙasar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso daga cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko CEDEAO, abin da ya matuƙa gagarumin tayarwa shugabannin hankali da kuma mambobin cikin ƙungiyar, domin irin yadda ƙungiyar za yadda irin fitar ƙasashen guda uku daga cikin ƙungiyar zai iya jawo babban asala, musamman ma a fannin tattalin arziki da kuma rusa ƙungiyar ma a yankin ƙasashen yammacin Afirka ta Yamma. Sai dai kuma ƙasar ta Rasha ta buɗe taron farko na BRICS a ƙarfin sababbin mambobi da suka shigo lokacin shugabancin ƙungiyar a shekara ta 2024. Rasha wakilan sabbin mambobi biyar wato Masar, Habasha, Iran da haɗaɗɗiyar daular Larabawa da Saudi Arabia su ma sun halarta taron da aka gudanar daga ranar 30 ga watan Janairun 1 shekara ta 2024 zuwa 1 ga watan Fabrairu a birnin Moscow a can ƙasar ta Rasha. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi ba da fifiko ga ayyukan BRICS a wannan shekara shine shigar da sabbin shigowa cikin ayyukan duniya cikin sauƙi, kamar yadda ƙasar ta Rasha ta bayyana. A al'adance Sherpas suna taruwa don kwatanta matsayinsu kan manyan batutuwan duniya, tattaunawa batutuwan haɗin gwiwa cikin gaggawa, shirya abubuwa masu zuwa. Ana kuma sa ran ɓangaren Rasha zai gabatar da dalla-dalla shirin shugabancinsa wanda zai kammala taron kolin ƙungiyar BRICS a ƙasan na Oktoba, wanda kuma ake sa ran cewa ƙasar ta Rasha ta fara zawarcin ƙasashen guda uku wato Nijar, Mali da kuma Burkina Faso domin shigowa cikin ƙungiyar ta BRICS, wanda kuma su fara tunanin cewa kamar dai shugaban ƙasar ta Rasha ne Vladimir Putin ya zuga ƙasashen guda uku domin ficewa daga cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS, sakamakon yadda ƙasar ta Rasha ke son yin aiki da Nijar da kuma Mali da Burkina Faso, wanda tun a shekaru da dama da suka wuce, amma sakamakon irin mulkin mallaka da ƙasar ta Faransa ke musu da kuma kakayi na gida, shi yasa da Rashan bata samu damar shigewa cikin waɗannan ƙasashen ba. Amma kuma a halin yanzu dai alhamdulillah, ƙasar ta Rasha da kuma Nijar da Mali da Burkina Faso sun fara kulla kyakkyawar dangantaka da kuma kyakkyawan alaƙa, wanda hakan zai iya kawo ci gaba a yankuna da dama, wanda kuma 'yan Nijar da 'yan Mali da 'yan Burkina Faso suke dai nuna gagarumin goyon bayan su ga ƙasar ta Rasha, domin tabbas ƙasar ta Rasha, duk wanda ya san Rasha ya san ƙasa ce masu riƙon amana, waɗanda kuma ba irin ƙasar ce ta Faransa ba. Sai dai kuma ƙasar Burkina Faso na shirin daina amfani da kuɗin sefa. Ƙasar Burkina Faso na duba yiwuwar janyewa daga jerin ƙasashen Afirka ta Yamma renon Faransa masu amfani da kuɗi na bai ɗaya na sefa. Ƙasar Mali ta bayyana cewa ba ta da niyyar ɗaukar wannan mataki na daina amfani da kuɗin bai ɗaya, saɓanin Burkina Faso da ta nuna aniyar raba gari da takardun kuɗin na sefa. Ministan harkokin wajen ƙasar Mali Abdullahi Diop ne ya bayyana hakan bayan ƙasar Burkina Faso ta sanar da wannan mataki tun bayan da suka sanar da ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS mai mambobi 15.
Wannan kwan gaba kwan baya akan kuɗin na sefa da aka jima ana yi shi ya jefa ƙasashe mambobin ƙungiyar UEMOA takwas da ke amfani da kuɗin cikin hali na rashin sanin tabbas a game da makomarsu. Ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar da dukkanin suke amfani da kuɗin na sefa na a ƙarƙashin mulkin soji ne, wanda kuma a baya-bayan nan suka sanar da ficewarsu daga ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS, wanda har yanzu suke kai ruwa rana da shugabannin ƙungiyar na ƙin amincewa da wannan mataki nasu na ficewa daga cikin ƙungiyar tasu. Sai dai tabbas dai kalubalen tattalin arzikin ga ECOWAS, ƙwararru da masana na ci gaba da yin gargaɗin cewa janyewar ƙasashen Mali da Burkina da Nijar daga ƙungiyar CEDEAO zai iya matuƙar dagula tattalin arzikin yankin yammacin Afirka ma baki ɗaya. Ƙasar Senegal alal misali ta dogara ne kan shigo da dabbobi ta ƙanana da kankana daga ƙasar Mali don wadata daƙar kasuwannin da ke kewaye da ita. Har ila yau tashar jiragen ruwa ta Dakar ta dogara ne ga fiye da kashi 50 na kayayyakin da ake shigowa da su daga Mali, a cewar alƙalin hukumar ƙididdiga ta ƙasa a shekara ta 2022. To amma ɓangaren hulɗar tattalin arzikin tsakanin Najeriya da Nijar, Abubakar Isufu Kado, wani masanin tattalin arziki, ya ce Najeriya za ta yi asara amma ɓangaren gwamnati kawai, ba cuɗanya tsakanin al'ummomin ƙasashen ba. Idan har ba a daidaita ba tsakanin waɗannan ƙasashe guda uku da ECOWAS, tabbas komai daɗewa sai waɗannan ƙasashen sun canza takardun kuɗinsu. Shin yaya ƙarfin sabbin kuɗaɗen ƙasashen zai iya kasancewa a kasuwannin hada-hada na duniya? ECOWAS dai ta ce tana ci gaba da tattaunawa da ƙasashen domin hana su ficewa, saboda hakan zai iya haddasa rauni ga tattalin arzikin yankin yammacin Afirka. Shugabannin na ƙasashen yankin Sahel dai na ci gaba da ɗaukar dokoki ba tare da wani fargaba ba, wanda yasa ake yi musu kallon wani sabon yunkuri na juyin juya hali wanda ba sa tsoron ta kifi gami da irin matakan da suke ɗauka a gaban kowace ƙasa, komai ƙarfinta kuma kazalika komai girmanta. Domin tabbas ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso kamar dai sun ƙara samun wasu gagarumin ƙarfi ne yayin da suke gudanar da ayyukansu cikin rashin tsoro ko kuma fargaban kowace ƙasa a faɗin duniya. Suna aiwatar da abubuwa ne yadda suke so da kuma yadda suka tsara, kuma cikin ikon Allah da yadda abubuwan da suka sa a gaba suna samun nasara da kuma rinjaye, wanda hakan ne dai ake ƙara kira ga ƙasashen yammacin Afirka ta Yamma da matuƙar idan suka bari ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso suka samu damar shiga ƙungiyar BRICS, to fa tabbas ƙungiyar ECOWAS za ta iya tarwatsewa, kuma hakan zai iya shafan tattalin arzikin tarayyar ƙasashen Afirka ta yammacin ƙasar ta Afirka. Domin tabbas abin ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba, sai ƙungiyar ECOWAS ta jima tana nadama, kuma tabbas nadaman da za ta yi sai ya fi juyin mulkin da aka yi a jamhuriyar Nijar da kuma irin yadda 'yan Nijar suka yi nadama da zama cikin takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ɗin suka kakkaɓa musu. Shi yasa dai ake ganin cewa tabbas fa ficewan ƙasashen guda uku ba ƙaramin illa ba ne ga ƙasashen yammacin Afirka ta Yamma. Shin masu sauraro, kuna ganin kuna goyon bayan da Nijar, Mali da Burkina Faso da su dawo cikin ƙungiyar ECOWAS, ko kuma a'a kawai kuna ganin kawai su je su haɗe da mambobin BRICS ɗin, kamar yadda Rasha dai ta fara zawarcin su domin shiga cikin ƙungiyar tasu, kuma wanda ake sa ran cewa tabbas babu makawa za su iya haɗa kai da wannan ƙungiyar ta BRICS, sakamakon ƙungiyoyi ne waɗanda so ƙunshi su Saudiya yanzu a da ake ciki da daular Larabawa da Saudiya da Habasha da Masar da ne dai sun miƙa kai kuma kazalika sun shige cikin sabon ƙungiyar ta BRICS, wanda ana ganin cewa tabbas idan Nijar da Mali da Burkina Faso su ma suka samu nasarar shiga wannan ƙungiyar, to fa tabbas 'yan Nijar da 'yan Mali da 'yan Burkina Faso za mu ce muna taya kuma murna da kuma san barkan samun ci gaban rayuwa da kuma buɗe sabon babi na shafin rayuwa.